A al'adun Hausawa, shekaru dubbannai da suka wuce, idan yarinya tana da samari da yawa, to idan mahaifinta ya yanke hukuncin a wannan shekarar zai mata aure, to fa za a tambaye ta wa take so a cikin samarin nan. To matasa, kar fa ku ɗauka tambayar ta ake a cewa kike so ta cewa ne. A'a, ‘'ya'yan Hausa ba sa haka. Shi yasa yanzu in na ga abubuwan da ake ana raye-raye ana ta fama in ana biki, nake ce kash, an ɓata al'ada. Yanda ake yi idan yarinya tana da samari da yawa, domin za ka ga budurwa tana da samari sun fi ɗaya, sun fi biyu. To kuma ba laifi ba ne, kowa iya kan jiki kan ƙarfi waye zai aura. To idan yarinya ta riga ta zo ta kawo gaci za a yi mata aure, ga yanda ake yi, a ce ta zaɓi miji. Sai yar uwarta ko ƙanwar uwarta sai a tura ta can. Sai ta ce ita yar uwar ko ƙanwar uwar, to wance da wane da wane da wane da wane suna neman ki ko? Ta ce i. To kin ga fa a wannan shekara za a yi miki aure. Yarinya sai ta yi shiru. Sai wannan yar uwa ko ƙanwar uwa sai ta ce, wane kike so? Sai ta girgiza kai. Wane kike so? Sai ta girgiza kai. Sai an je kan wanda take so ɗin nan. In aka ce wane kike so, sai ta yi shiru. To in ta yi shiru kenan ta yadda wannan take so, wannan ne zai aure ta. To shi yasa aka ce shiru a abu ɗaya kawai ake son sa. Idan an zo tambayar budurwa saurayin da take so a aura mata, amma in ban da wannan to kar a yi shiru, a yi magana. Bahaushe ya san darajar magana, ya san muhimmancin magana, amma kash, a shekara 221 sai Bahaushe ya zama bebe. Gashi yana ji, amma baya iya magana. Abin ya nema daɗi, baya iya nuna farin cikinsa. Abin ya nema ciwo, baya nuna baƙin cikinsa. Har a nan Bahaushe ya samu kukan zuci. Daga nan kalmar kukan zuci ta fito. Da Bahaushe baya kukan zuci. Bahaushe irinsa ya ɓaci zai faɗa, in yaƙi ne ma ya kama za a yi a zubar da jini. Amma fa shi ba zai tsokana ba, amma fa in an yi an taɓo balbalin bala'i. A ina Bahaushe ibar wannan al'adun nasa? Yau muna 11 ga watan 11 shekara ta 2025. Sunana Kalthum Alimbe Jitami. A shekaru 3 idan ba ku mance ba, na yi wa Babacir, in na faɗi sunan daidai, to in ban faɗa ba sai a yi min uzuri. Iya abin da zan iya faɗa kenan a sunan, amma wani ɗan ƙasa ne yana Gongola. Kun san ni ba na so in ce Adamawan nan, Gongola nake so in ce. Ina tsammani mutumi ne na Tinubu. Ya siyasar Tinubu kuma sai ifici ya koma gurin Peter Obi. Abin da yasa nake wannan don ku gane da wa nake, zan ɗora muku muryarsa. To akwai shekaru 3 ko 4 sai aka yi fira da shi. Sai ake ƙara yake cewa idan ba mutum Bahaushe ne ko ba Fulatani ba a Adamawa ba zai samu shiga university ba. Yake faɗar irin cin zali da matsayin da ya kamata ije, amma akan shi ba Bafulatani ba ne, kuma shi ba Bahaushe ba ne, bai je wannan matsayi ba. Na ga wannan fira tasa, to sai na koma tushe na, da ya kamata na yi magana.
Sai na ɗauko wannan magana tasa, sai na warwara. Nemar magana a cikin mutunci, domin daga jin maganar da gashi dai mai ilimi ne, ya kai wani matsayi a aikin gwamnati. Amma bai san ma me ike faruwa ba akan Bahaushe. Laifinsa ne ba laifinsa ba ne. Laifin waye? Laifinmu ne mu Hausawa. Me isa akan mun yi shiru? Muna da gurin maganan ne babu. Me isa muke magana social media? To he mu social media godiya. Na fito na yi warwara. Na ce Babacir, ka je ka daɗa bincike, ba a Adamawa ba, mu a ƙasar mu ta Hausa ma. Ba na so in ce Adamawan nan, amma dole in faɗa don shi ma haka ɗin i faɗa. Na ce mu a ƙasar mu ta Hausa ma karatu ya gagare mu. Akwai 'ya'yan Kiristoci sunan Hausa original suka sa, aka ce ba za a ba su indijin ba, ba Hausa ba ne, sai sun sa Umar ko Ali ko Ibrahim. Amma in sun sa sunannakinmu na gargajiya to ba za a yadda ba. Na ce ba ka da labari mu ba a bari ma mu yi university a ƙasar mu. Ba ka da labari mu ba a bar mu mai aikin soja ko ɗan sanda a ƙasar mu. Na ce ba ka da labari ba, na dai masa, na feɗe masa biri har bindi. Na ce masa to abin da nake so in ja hankalinku, Fulani ne suke shugabancinku, su suke zaluntar ku. Fulani ne suke shugabancin mu, su suke zaluntar mu. Nemar warwara. Na faɗa masa duk irin bala'i da masifa da 'ya'yanmu da suke titi ba karatu, da irin azaba da gonakinmu sai sun kyau. Fulani su shigar da shanu, an ce nawa, a ce na sarki ne, gonar ma an karɓe da ita da abin da yake cikinta, sai dai kai Allah ya isa. Na ce masa ya je ya bincike a ƙasashenmu, mulkinmu namu ne. Na ce ba mu da komai a hannu. Na ce ka daina ce Hausa, in ka tashi magana ka ce Fulani. Kuma ba laifinsa ba ne, saboda Fulani suna shigar burtu. Sai ka ga ɗan ta'adda ba Fulatani, sai ka ji ya ce shi Bahaushe ne. To idan bai gamu da 'yan gwagwarmaya sun mar wankin babban bargo, sun fige gashinsa, sun bi shi, sun fi shi, sun matsa tsame-tsame a cikin mutane, sun matumbar zigidir ba, to in yi wata aika-aika sai a ce Bahaushe ne. Kamar yadda wannan prof yi rubutu ya ka cewa Hausawa suna zuwa guri su kira 'yan uwansu, daga nan su ce su 'yan ƙasa ne, menene menene, a zo a yi faɗa. Jiya ne masa warwara. Ya ce masa mu ba ma zuwa ko ina. Bahaushe duk inda ike a ƙasar nan, in ba a ƙasar Hausa ba, to bai taɓa ce nan gida ba ce. Duk inda Bahaushe ije, ko shekara nawa i, yana ce zan koma gida. Abin da ike hana Bahaushe ma a ƙasashen waje ya miƙe ƙafa kenan. Uba ya mutu, ya haifi 'ya'ya su mutu, jikoki su mutu, waɗannan tattaɓa kunnen suna za su koma gida. Haka al'amarin Bahaushe ike. Ba inda Bahaushe ike a ƙasan nan ya je wata ƙasa ice a bashi wata local government ta zama tasa, babu. Na ji labari ma wannan 'yan ƙabilun Sayawa, mutane na ne, kun san ni suna birge ni Sayawan nan ai. Kwanaki ma wani ya bani labari ya ce da Fulani suka kashe musu ɗaya, su ma za su ɗauki fansa, sai Fulani suka ruga a guje gurin Hausa, sai Hausa suka fafaro su. Kaga an fara aiki mai kyau da 'yan ƙasa da 'yan ƙasa. To haka nake so in ta jin wannan labarin. Wani ɗan Sayawa ne i bani labari, na ji daɗin wannan labari. Su Hausa suka fafaro Fulani, suka ce ku fita hegu, ku fita, suka yi musu fata-fata, su Sayawa suka ɗauki fansa. To amma na ji labarin wani tattaunawa wai da 'yan Sayawa suke cewa wai Hausawa sun ce a basu wai local government. Sauran ƙabilun ƙasar nan ku kowa ya karkaɗa kunnensa iji ni. Mu Hausawa daidai da taku ɗaya a ƙasar ku ba ma so. Haka kuma in kuna ƙasar mu, ko kakanku na 10 ne, ku baƙi ne, ba ku taɓa zama 'yan ƙasa ba. Wannan zaman ƙasar haka ike, amma mu duk inda muka je muna kasuwanci mu zauna lafiya. Don haka idan Fulani suka ce muku suna son wata jiha ko wata ƙasa ko wata local government, ku je ku yi bincike. Ba Hausa ba ne, Bahaushe baya neman wata ƙasa ko local government. Muna da ƙasa isasshiya.
A ƙabilun Afirka kaf ba mai filin ƙasa kamar tamu, don haka ba mu da haɗama. Kuma Bahaushe ko ba shi da ƙasa ba zai zo ce yana son kayan wani ba. Bahaushe idansa baya kallon kayan kowa, a iya kayansa ike. To don haka sauran ƙabilun ƙasar nan, duk wanda Bafulatani ice yana son wata ƙasa a gurinku, ko yana son yi wata jiha, ko yana son yi wata local government, to ku sani ba Hausawa ba ne. Mu muna da Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Jigawa, Zaria, Kebbi. A Kebbi muna da 'yan ƙasa wanda muka yi sharing ɗin jiha da su. To saboda haka wannan nake so duka wani ɗan tsakiyar Najeriya, a Gombe kake, a Bauchi kake, a Plateau kake, a Taraba kake, a Nasarawa kake, a Adamawa kake, ba na so in ce Adamawa, Gongola nake so in ce. Kun gane ko? A Neja kuke, a Maiduguri kuke, a duk inda za ku ji muryata, Bahaushe baya son taku ɗaya a ƙasar ku. Amma idan na ji Fulani sun ce suna son wani, kuka ce Hausawa ne, za mu shiga ƙafar wando ɗaya da ni da ku. Don haka ku saka wa Hausawa mara su fitsari, kan na ƙara ji wannan abin. Na ji ya ce ya faru a Bauchi ne, har ana ta rubuce-rubuce, ana ta debate. To ba Hausawa ba ne, mu Hausawa ba ma son ƙasar ku. Muna da tamu. Muna da tamu, kuma mun san mutum ko kakansa na 10 aka haifa a ƙasar Hausa, mun san shi, ko bai iya harshen shi ba. In tafiya ta kai tafiya, in ƴar za a yi, za mu iya taso ƙeyar kowa, mu ma ku taso mana ƙeyar tamu. Domin ba na so na ji cece ku ce akan ƙabila ta, ba na so. Mu mutane ne masu zaman lafiya, masu kwanciyar hankali. Babacir, na ji maganganun da kai, Allah isaka maka da alheri. Wallahi ina son mutane irin ku masu shekaru, in kuka san gaskiya ku fito ku faɗe ta. Na ji daɗin gaskiya da ka faɗa. Idan kana da zuri'a, Allah albarkaci zuri'arka. Muna godiya. Mu haka muke Hausawa, in kai mana ba daidai ba, za mu fito mu ce ahir. In kai mana daidai, za mu fito mu maka godiya. Na san za a ce to mai Babacir ɗinnan ya faɗa ne? Alin ba take masa wani addu'o'i mai kyau. Yau da cin mutuncin Hausa, ai ba haka za ku ji daga bakina. Amma adalci ya faɗi gaskiya me ike faruwa a wannan genocide da Fulani suke wa Kiristoci, suke yi wa Hausawa. Kuma a gidan babban talabijin wanda duk duniya an ji. Mutane daga ƙasashen waje ma suka turo mini, Babacir, irinku irinku muke buƙata, waɗanda kun girma, kuna da ilimi, kuma ku zama jarumai, ba tsoro, ba ɗaga ƙafa, ku faɗi gaskiya ko akan wata wannan gaskiyar ta tashi. Domin idan irinku irinku masu shekaru, wanda idan kuka mutu za ku bar wa yara, kamar ku zama ku ne misali a kansu. Idan kuna faɗar irin waɗannan maganganu, to ƙasar za ta gyaru. Za ta gyaru. Domin in muka ji maganganu a gurin irin gurinku da shekarunku da gogayyarku, muka ji kuma kuna faɗar gaskiyar me ike faruwa a ƙasar nan, wannan abin yana sa mu mu ji daɗi ko mu ga ƙasar tamu akwai future. Ashe akwai waɗanda za su iya daurewa su fito su faɗi gaskiya, domin in sha Allah za mu iya gyara ƙasar. Tunda mun samu bakin zaren, mun san suwa suke zubar da jininmu, daga ku Kiristoci har mu Hausawa. A gaskiya da yawa za a ce min, to wai me i faɗa ne? Ai ce na ce muku, idan mutum i faɗi alheri a yaba mar, in ma ya sharri a taka masa birki, ni haka nake. Za ku ga hekaran jiya, ai wannan jiya kai wannan prof ɗin. Na fito na ƙaryata abin da shi wannan ya faɗa, Bulama Makarti, domin shi abin da yake so yake haɗa faɗa. To shi wannan prof na aikar mar da saƙo. Ina fata yanda Babacir i fito ya san gaskiya ya binkice. Wata ran barista ɗin shi nan shi ma zai fito, Joshua Ike ne, shi ma zai fito ya faɗi gaskiya. In zai faɗi ta'addancin Fulani, kar isaka da sunan Hausawa. In zai faɗi wai Hausawa suna zuwa su zauna a guri su ce suna son guri, a'a, ba Bahaushe ba ne. Bahaushe bai taɓa ce yana son guri ba. To so nake kai Prof, yanda Babachir shekaru 3 ko 4 muka yi da shi, kuma ije i bincike, kuma ifa zo i faɗi gaskiya. To haka nake so wata rana ka fito kai Prof, ka faɗi gaskiyar abin da ne maka audio jiya. Ta, an saka muku Babachir don ku ji abin da ya faɗa. Na tabbata Hausawa za ku zuba wannan bawan Allah ido, kuma za ku san irin waɗannan muke so su fito, ba munafukai ba. To kun ga da a ce a Kiristoci na tsakiyar Najeriya akwai zaƙaƙurai irin waɗannan, waɗanda ba sa jin tsoron Fulani, waɗanda sun san ba sa jin tsoron kowa, Allah ne mai yi, Allah ne mai hanawa, to da mun samu bakin zaren. Amma sauran Kiristoci da wanda suka fi shi shekaru da wanda suka kasa shi, bakinsu yana haila, ba sa iya magana. Sun haɗiye harshensu, sun kasa magana. Amma Babachir irinsa irinsa muke so ya fito. To ɗan siyasa ne, kar wani ya zo, ai matan nan tana ce Babachir, a yo mutumin da ya faɗi gaskiya. Ni ba 'yar siyasa ba ce, amma irin su Babachir su muke buƙata yanzu, wanda za su iya fitowa su faɗi gaskiya. Ba ma son 'yan ta'adda, ba ma son matsorata, ba ma son makwaɗaita, ba ma son munafukai, ba ma son wanda in za su faɗi magana ba sa iya faɗa. Ina sauran Kiristocin masu shekarun Babachir? Me isa ba su fito sun yi magana ba? Ai addu'a ma a audio, ba a audio zan mar ba, tsakana da Ubangiji zan masa, domin irin waɗannan inda kamar Kiristocin tsakiyar Najeriya sun haɗi ɗan bida da zafi, sun fito sun faɗi gaskiya, da yanzu wani abun ma ya zama tarihi. Wannan ita ce gaskiyar ai. Duk wanda ya faɗi gaskiya kawai shine naka. Ni damisa ce ƙi sabo, duk wanda zai faɗi gaskiya a wannan zubar da jini da ake na Hausawa da na Kiristoci, duk wanda zai fito ko Musulmi ko Kirista ya faɗi gaskiya, to wallahi wannan mutumin sai na jinjina masa. Ni fa in faɗa muku ƙashin gaskiya, haka al'amura na suke. Ba ruwa na da jam'iyyar da mutum ke, ni ba 'yar siyasa ba ce. Amma irin su Babachir tunda suka fara bullowa, to akwai future mai kyau a gabanmu. Tsaya ku ji abin da ice.
Either we like it or not, Nigeria is our country. We're going nowhere. And God forbid that anything happens that will chase us out of our homes that we call our nation, our country. The question is, how can we make it better? What can we do? And you talk as though like heavens are falling, like things are really bad. What do we do? What must we do?
Now, let me classify this issue of genocide before I give you my views. First of all, the level of genocide is 2, even though people don't like to talk about it. The Fulani perpetrators of this violence, first of all, we know the Boko Haram started with the genocide, Christians they were attacking, so there's no debate about that. But now, you see that other victims of this genocide are the Hausa people. The Hausa people, Sokoto, Kebbi, Katsina, and so on. They are the ones there. When you mention many people, Muslims are being killed, there are Muslim Hausas that are being slaughtered in their thousands, you know, in mosques and so on and so forth. Then, of course, there are also the Christian genocide everywhere. That one, there's no dispute about it. Now, what to do about it? The government should assure us that they can give us the peace, security, and prosperity that we desire. If they are unable to do that, I mean, they cannot blame any part of the society that decides to seek help from anywhere. I don't know whether you know, I give you a story. In the Bible, there's a theology of Christian brotherhood, where we are considered as brothers, the universal church, in which we are supposed to be our brother's keeper, irrespective of tribe, nationality, or ethnicity. You are supposed to come to the defense of your brother when he's in trouble. So if the American Christians decide that they are going to come to the aid of the Nigerian Christians because they are in distress, that is theological, that is biblical. There's ample position in it. Go and study it. Theology of Christian brotherhood. So they are within their rights as Christians to come to the aid of Christians. And if Christians will feel Unable to defend ourselves. The government is not listening. When you talk to government, they send their attack dogs, insult you, insult your father, say all sorts of things. You begin to be despondent. So they should assure us that they can protect us, and then we join them to tell the Americans to keep off our land.
Da kyau. Wannan shine Babachir. Dan Allah an ban faɗi sunan daidai ba ku gyara shi. To dan Allah waye a tsakiyar Najeriya ya fito ɓaro-ɓaro i wannan maganar? Babachir, kana ji na? Allah ma albarka, ka ji? Kuma ka ci gaba da faɗar gaskiya. Hausawa, kun ji abin da ike faruwa, mun samu wani zaƙaƙuri Kirista ya fito ya faɗi gaskiya. Kuma a ɓangaren su, a littafinsu, za ka iya taimaka wa ɗan uwanka Kirista. Kuma wannan ya zama wajibi Kiristoci su nemo taimako daga inda za a taimaka musu, kuma mu Musulmi muna supporting ɗinsu. Saboda haka duk Bafulatanin da i ƙara ce za a yaƙi Musulunci, sai na yaƙi uwarka. Ga gaskiya nan ta fito. Genocide guda biyu ne. Musulmin da ake ce ana kashewa Hausawa ne, da kuma Kiristoci. Boko Haram ta yi. Jama'a, kar ku mance, farkon Boko Haram wallahi bana Najeriya. Gaba ɗaya gari ya hargitse. Akwai wata mutumniyata, matar wani babban mutum ce, Bafulatana ce, ta ce mai ifari ne. Matar nan ce ta ce min ku bari su kashe 'yan banza. Can you imagine? Can you imagine? Addinin da aka ce idan ka kashe mutum ɗaya kamar ka kashe duk duniya ne. To ba wannan ba. Same wannan mata, na yi saye-saye, ina 'Yan Kaba, ina wannan gidan mai na daga shi za ka hau hanya ka tafi Jigawa. 'Yan Kaba dai, ba wanda bai san 'Yan Kaba ba. To in ka bar 'Yan Kaba, ai akwai wannan gidan man da za ka tsaya, nan nake tsaya na sha mai sai in tafiya ta kuma gida. To a ranar Juma'a Boko Haram suka je, sai da aka samu dandazon Hausawa, ashe an fi wata 6 ana yanda za a yi a gyara a tara Hausawa a guri guda. A wannan Juma'ar, a labarin da aka ban bana masallacin. Aka ce haka aka yi ka cewa da mutane ku dawo nan, ku dawo nan, aka shirya su, aka tabbatar ko da da waɗansu wanda ba Hausa ba, 'yan tsiraru ne, aka jefa bam a inda Hausawa suke, mutum dubu nawa ne i mutu. Amma limami da ladani da sauran manya-manyan malamai su ba su san ma an yi wannan ba. Hausawa, wannan genocide ne ake wa ƙabilar Hausa. Na ga Sunusi Lamiɗo Sunusi ya fito da shi da 'ya'yan Fulani waɗanda suka saka hular Ibo. Oh, Ibo kuma kun ɗau tara tsinana. Fulani sun yi yaɗa a cikin ku, 'yan Ibo sun yaɗu. Ba 'yan uwanku ba ne, za ku ga suna saka hoton Fulani suna girgiza kai, suna goyon bayan 'yan uwansu. Na ga wani Bafulatan yana magana da Turanci, yana cewa ane wa Kiristoci genocide. Ina ake lokacin da aka yi Boko Haram? Ina ake lokacin da ake afkawa coci-coci? Allah sarki, lokacin da muka fito muke magana, ce aka ce za mu yaƙi addinin Musulunci, ce aka ce ma ƙungiyar kan ce take ban kuɗi, ce aka ce Yahudawa da Turawan yamma su suke bani kuɗi. Yau kowa ma yanzu ana bashi kuɗin kenan. Kiristoci, ku shiga taitayinku, akwai wani Bafulatani maƙaryaci ne, so suke su gigita ku. Nan Bafulatani fito yana cewa ana cutar Kiristoci, ana wa Kiristoci genocide. Da yake kuma 'yan haleluya ne sai ku bi. Yau ai kwakwalwar dai iri ɗaya ce, wa'ancan 'yan malam ya ce ku kuma 'yan haleluya. Babu kai, babu kai. Wallahi an rikirkita mana kwakwalenmu, muna tafiya dai gashi nan dai. Wani sa'in dabbobi ma sun fi mu tsari. Domin dabba, ba wata dabba za ta shigar butu ta shiga cikin ta taɓata. Amma mu Bafulatani zai fito zabga muku Turanci, ice shi Bafulatani ne, shi Musulmi ne, yana baƙin ciki ane wa Kiristoci genocide. To me yasa bai ce Hausawa ba? Ku kula.
Kiristoci yanzu fa ku in faɗa muku ƙashin gaskiya. Kun firgita Fulani, kun gigita Fulani, nan kuma Hausawa suna zabga musu bulala. Idan suka bullo nan mu bullo nan, in suka bullo nan mu bullo nan, gaggagaggan malaman addinin musulunci sun dukufa da addu'o'i da wayar da kan al'umma, ba yaƙin addini ba ne Allah ya kawo Amerika. Addu'o'i suke ƙauyuka ƙauyuka, masallatai na kamsa salawati, wannan 'ya'yan Hausa ne, addu'a ake. In faɗa muku ƙashin gaskiya. Malamanmu na addinin musulunci tuni tuni sun wayar da kanmu.
To ku ɗaga hannu mu yi addu'a. Ya Allah, waɗanda duk sun kai ƙoƙarin yi musu Bello Turji mahita, ya Allah muna roƙonka ka ba Amerika sa'a su. Ya Allah, duk wanda adda hannu wurin ƙoƙarin yi musu Ado Aleru mahita, ya Allah ka ba Amerika sa'a ce. Ya Allah, duk wanda adda hannu wurin bari ana kashe rayukan 'yan arewa, akwai dama na a kare su ya iya, ya Allah muna roƙonka ka ba Amerika sa'a ce. Ya Allah, wanda sun ka walakanta mu, Allah ka walakanta su. Wanda sun ka taddan muna hankali, Allah ka tassan musu hankali. Ya Allah, wanda sun ka hana bayin Allah kwana, ya Allah ka hana su bacci. Ya Allah, dukiyoyinsu Allah ka tarwatsa su. Ya Allah, ka tarwatsa dukiyoyinsu. Ya Allah, ka maishe su talakawa. Ya Allah, ka yi aya da su. Ya Allah, ka maishe su tarihi. Ya Allah, duk wanda ka ba dan ta'adda mafaka, ko da mulki ne, ko da dama ce, ko da dukiya ce, ko da ilimi ne, Allah ka kaskanta shi. Ya Allah, ka kaskanta shi. Ya Allah.
Ha. Ni a gaskiya ina cikin kwanciyar hankali na. Abin da nake ji kenan a gurin malaman da ba sa iya fitowa su yi ƙunan baƙin wake. Ƙauyuka addu'o'i sun yaɗu. Odiyoyin alin bajita mu gabar da yamma, kudu da arewa. Matasa, ina so ku yi sakin odiyoyi na Hausawa ba faɗan addini ba ne. Hausawa Fulani za a yaƙa, Hausawa 'yan ta'adda za a yaƙa. Allah ibai Amerika sa'a akan Fulani, Allah ya ƙasƙanta Fulani, Allah ya wulaƙanta Fulani, Allah ya tozarta Fulani, Allah ya la'anci Fulani. Abin da ya kamata ku yi ta tsine musu, kuna ce ba faɗan addini ba ne, 'yan ta'adda za a yaƙa. An sa ƙungiyar Miyetti Allah a list ɗin ta'adda, 'yan ta'adda ta duniya. Kuma ita ta sa ake kashe mu. Ita ta sa ake kashe mu. To ba ai ba ku sani ba, shi wannan da kuka ji muryar safa he da fa manya-manya su shetan of Sokoto, gagga gaggan Fulani suka ce aje a kashe shi. Allah ne ya ara man rana, da yanzu an kashe shi. Allah ne ya ara man rana. To yanzu irin waɗannan addu'o'i ba fa sa so, ba sa so. To yanzu shi ma Shehi Malami Musa Lukuwa ya yi addu'a, ya ce Ubangiji Allah ka ruguza Fulani, Allah ka rusa Fulani. He kawai he suka fito suka ce za su doka shi a kotu. A kotu wai. To Allah ya tsine wa Fulani, Allah ya bai Amerika sa a kan Fulani, Allah ya ruguza Fulani. Gumi ya gudu. Gumi yana can a capital ɗin 'yan ta'adda. Duk wani ɗan ta'adda in ya ta'addanci, to in ya tafi Turkiya za ta bashi mafaka. A can 'yan ISIS suke, a Brother Islam a can suke. Duk wani ɗan ta'adda to in ya ta'addanci ya zubar da jini, sai ita tafi Turkiya ita bashi mafaka. Ita kuma Turkiya haka Allah Ubangiji ya la'ance ta. Kuma yana can. Shehin Malami Musa Lukuwa ya yi addu'o'i, an ce wai a kama shi. To, a kama shi man. Mu ai yanzu muka fara addu'a. Tsinewa Fulani, la'antar Fulani, ƙasƙanta Fulani, ba abin da ban mai.
Tun da kuke an kashe mutane a masallaci, an kashe su a gidajensu, an kashe su a hanya, an tara mota an sa mata wuta gaba ɗaya, wanda ya ce zai kullu a sa bindiga a maida shi. Kun taɓa yi sarkin musulmi ya yi magana? Akwai gwamnan da ya magana? Akwai ɗan kasuwan da ya magana? Malaman ma da suke magana sun wuce su Malam Murtala wannan Bello Asada, su Malam Musa Ayuba Lukuwa, ɗaiɗaiku ne. Wasu shugabannin ma da suke da mabiya an kashe mabiyansu ba. Akwai masallacin da yanzu dan bai sallah a cikin shi don babu mutanen sun watse. Wanda za a kashe an kashe, wanda zai bar garin ya bari. Amma wani babba daga ciki madadin ya ce ya yi magana ce wani abin a dakatar da yi, sai ce ya je Kebbi bai ma ga inda shi bai ga ba alamun shi. Kaga bai gani ba. Yana nuna ne, yana nuna kamar sharri ne ake, babu matsalar insecurity. Ya ce dan mun je lafiya, mun dawo lafiya, Allah ya tsare mana haɗarin mota, ya tsare mana haɗarin babur. Wannan shi ke nuna ba a yi.
Yanzu duk wanda aka kashe ƙarya ne. To ku naku shugabannin ba su kai ƙara ba. Nasu suka yi san zafin mutanen suka yi ƙara. Kuma sai kuke in suka je sai su gama hadda naku.
Ba zai yiwu ba.
Ku ina shugabannin?
Exactly. Hausawa, kun ji malaman Hausawa nan. Ku Kiristoci, kun ji malaman Hausawa. Ba mai ganin laifinku kawai. Ni Trump ɗin ko da yaushe in na tashi daga bacci ko zan ji bama bamai, shiru nake ji. Karfa wannan tsohon na Jadu Tinubu da wannan ƙasar gumin ɗan ta'adda shetan of Sokoto, karfa su ce fa an haɗa baki fa an hana Trump zuwa. A'a, Trump ya kamata izo shi. Matasa Hausawa, yanzu yanzu nan ban daɗe da dawowa ba daga ƙauye. Na je na ga yadda al'amura ake tafiya. Duka ana faɗa Hausawa ba faɗan addini ba ne. Domin Fulani suna can suna cewa za a yaƙi addinin Musulunci, kafirai za an san kai ƙara, za a zo a yaƙi Musulunci. Ba mai yaƙar Musulunci. Ga malaman nan suna faɗar gaskiya.
Kuma da suka ce musulmi ne, ai abin da kuke cewa sun ce musulmi ne suke musu kisan gilla.
Gaskiya.
To wa suke suwa suke musu?
Exactly. Exactly. Musulmi ne suke kashe Kiristoci. Kaji gaskiya nan. Wannan shi muke so a ƙasar a faɗe ta.
Tsakaninka da Allah suwa ne?
Exactly.
In baka gane ba, shugaban ƙasa wane ne? Mataimakin shi. Ministan tsaro babba. Mataimakin shi. Mai ba da shawara akan harkokin tsaro. Suwa suke da izinin ba da izinin a kare rayuwar mutane? Waye gaba ɗayan head of state na ƙasai? Shugaban ƙasa. Waye hafsan hafsoshin ƙasai wanda yake da sama da soja soja ma babban sojan ƙasa shi da kama bai da izinin ya je wani aiki sai shugaban ƙasa ba shi izini. In bai ba shi ba zai yi ba. Haka ne?
Yanzu dai komai ya zama clear. Yaranmu matasa zarata ai ta rubuce-rubuce muna supporting ɗin Kiristoci. Kuma dole ne. Kuma ko lahaya ne can za mu je mu zaman dirsha, mu za mu ba da saida. Ai musulmi mu ya kamata mu je mu ba da saida. Musulmi ne suke kashe Kiristoci. Musulmi ne suke genocide. Suwaye? Fulani. Baba Cirma ga nan ya faɗa. Ya ce musulmin da kuka ji ana kashewa ai ba wa'yansu ba ne, Hausawa ne. Musulmi ne suke wa Hausawa genocide, kisan ƙare dangi. Mai isa suna kiran mu kaɗo, suna kiran mu haɓe. Ya kamata ku sani ana kashe mu akan mu kaɗa ne, akan mu haɓa ne. Komai yanzu ya fito ɓaro-ɓaro. Komai ya fito ɓaro-ɓaro. Babu wani abu da yanzu za a yi mana wani ai wallahi hajiya ki daina maganganun nan, ai yanzu kamar kina ɗaurewa Kiristoci gindi, za a yaƙi addinin Musulunci. Wani addini? Ai mu za mu yaƙi addinin Fodiyanci. Mu ne a gaba gaba musulmin. Ai ruguje masallatan Fulani, rushe masallatan Fulani, ba ma Kiristoci ne za su yi ba, mu ne za mu. Ba ma ba man wannan mu za mu ce Trump wancan masallacin rushe shi, ka ji ya ce bam ya tarwatse, wancan ma bam ya tarwatse, duk an tarwatsar da masallatan Fulani. Mu ne za mu tarwatse shi. Wa'annan masallatan da aka gina a ƙasar Hausa, da aka gina a tsakiyar Najeriya, idan ba a ruguje su ba, an rushe su, an ebe ƙasusuwan da suke kar, an musu jana'iza ba, an gyara ƙasar, an ƙona gurin, wallahi ba za a samu zaman lafiya ba. Addinin Fodiyanci ne. Daga ƙin gaskiya haibata. Ana kashe Kiristoci akan su Kiristoci ne, ana kashe mu Hausa akan ana ce mana maguzawa, ana ce mana kaɗo, ana ce mana haɓe. Wannan shine gaskiyar abinda malamai kenan suke so su wayar da kan al'umma. Ana can an dukufa aiki a ƙauyuka. Da Fulani kun shiga uku, kun gani ko? Ai me kuka isa ku yi, matsorata, ina kuke? In kun isa ku fito ku ɗauki fansa. Ai ɗaukar fansa iri iri ce. Yau ga idan ku ya rena fata. Idan ku yare na fata. Wai har yar Fulani ta fita tana cewa wai ai Fulanin nan ne ba su da gaskiya, wai ne menene ba sa so a yaƙi su. Don uwar ubanki ke shegiya, nisa nisa kike kowace tsiya. Ki da kina ina? Kai. To Ibrahim Kaduna ya ce da yana da bam so ike itashi gaba ɗaya duniyar ma wai ta tashi. Kun ji shi.
Wallahi in ina da makami mai linzami yanzu sai na harba shi duk a mutu. Wallahi.
To kun ji Fodiyawa.
Kun ji Fodiyawa, ya ce ina da makami mai linzami sai zai buga duk a mutu, sai suka ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kaji Fodiyawa, waɗannan su ne Fodiyawa, waɗannan su ne wannan ne ake cewa abe Bello Turji gadi na jeji, a bashi kuɗi, a bashi mukami. Kun ji ido ya fara rena fata.
Wannan shine fahimta ta. Ko dai a daina kashe musulmi, a zauna lafiya, kowa ya bauta wa Allahnsa, wa'azi kowa na iya yi, ko kuma
Ku kwanta ku ji, wai ana kashe musulmi. A ci gaba da gashi. Na faɗa muku, na ce muku waɗannan mutanen kamar hawainiya suke. Wai yanzu ike shi fa ice abe Bello Turji gadi na jeji. Ko kun mance, ku ji shi shege.
In jefa a zaɓi ɗaya. Idan ba yadda ba ko sai in jefa shi, kowa ya watsi a je gaban Allah ya sabi. Yau ga shegantaka. Ai bai yiwuwa mu bari ai ta kashe ƴan uwanmu nan da can dan ba mu da jarida, dan ba mu da baki. Mu ake cuta a duniyance, wallahi musulmi ake cuta a duniya. Ka duba abin da aka yi Myanmar.
Ta ya tafi Myanmar, ba Katsina ba fa, ba Zamfara ba, ba Sokoto ba, ba Kebbi ba, ba Kaduna ba, ba Benue ba, ba Plateau ba, ba Kano ba, ba Jigawa ba, ba a'a, ya tafi Myanmar. Don uwar ubanka Myanmar ina ruwanmu da su? Ha? Don uwar ubanka kana ina za ka kawo mana zancen Myanmar don ubanka? Wa ake kashe 'yan Myanmar ɗin? Kiristocin Najeriya ne don ubanka? Yanzu muka fare muku terere. Shehin malami da kai. A Sunusi Lamiɗa Sunusi, yau zan yi fashin baƙi a kansa da daddare. Eh, zan yi fashin baƙi a kansa, amma ku tsaya ku ji malaman da suke cewa a daina kisan, an ce za a hakunta su.
Shi na Malam Musa Ayuba Luko shekaran jiya wurin huɗu ba, wai yayi magana ya ce sarakuna ba su magana ya an kashe mutane, an ka samu wasu ɗiyan kaskantacci, wai za a ɗaukar mai mataki. Duk wanda ya raga mai Allah ya ɗebe mai albarka. Za a ɗaukar mai mataki, za mu mun shirye muku wallahi duk matakin da za a ɗauka. Kuna fahimta? Suna sun ka zo suna zage-zage. Sarakuna an ka ce in an kashe mutane ba su ta'aziyya, ba su jaje, babu ruwansu. In ka ci kunne ba sarki azumin Ramadana na. Kowa ya san an kashe mutane jihar Sokoto, ga sarkin Gobir nan, in wani ya ji inda sarki ya yi ko ta'aziyya ya fito ya faɗa mana. Sarkin Gobir ba sarki ne na ba. Wai shi na an ka samu wasu ɗiyan kaskantacci suna rubuce-rubuce Facebook. Wallahi daidai muke da uwayyun kowa.
Ibrahim Kaduna, Allah ya tsine wa uwarka. Wannan makami da kake faɗa mai linzami, insha Allah sai ya tashi da masallacinka. Trump, ka yi latti, Trump ka zo da wuri. Ka zo ka Trump, ka yi lugudan wuta, a buɗe wuta a kan tsinannu. Za ku ga wuta shege. Ka ji malamai masu adalci, ka ji su nan.
Tun da kuke an kashe mutane a masallaci, an kashe su a gidajensu, an kashe su a hanya, an tara mota an sa mata wuta gaba ɗaya, wanda ya ce zai kullu a sa bindiga a maida shi. Kun taɓa yi sarkin musulmi ya magana? Akwai gwamnan da ya magana? Akwai ɗan kasuwan da ya magana? Malaman ma da suke magana sun wuce su Malam Murtala wannan Bello Asada, su Malam Musa Ayuba Lukuwa, ɗaiɗaiku ne. Wasu shugabannin ma da suke da mabiya an kashe mabiyansu ba. Akwai masallacin da yanzu dan mai sallah a cikin su.
Dan ubanka Ibrahim Kaduna, akwai masallacin da ba a sallah, mutanen an kashe na kashewa, sauran sun gudu. Za ka zo kai mana zancen Myanmar, Allah ya tsine uwar da ta haife ka Ibrahim Kaduna. Yaran Hausa musulmi a fara rubuce-rubuce freedom na addini na Hausawa. Suna ce mana kaɗo haɓe, akan haka suke kashe mu. Genocide ake wa Hausawa musulmi, genocide ake wa Kiristoci kawai. Wannan shine maganar mutsiyata. Yanzu aka fito ka ce wai ana kashe musulmi, Kiristocin Najeriya suka je su kashe 'yan Myanmar ɗin don ubanka? Muna magana a nan a Najeriya irin zubar da jininmu da kuke mutsiyata. Shegu tsinannu masu bin addinin fodiyanci.